To, wannan tambaya tana da muhimmanci domin ko baka tambaya ba, sannan sauran al'umma suna tambaya. In kuma ka duba a social media, wato shine kamar yayin da ake kenan yanzu a social media. To, babu shakka wajen naɗa ministoci, shugaban ƙasa yana da masu bashi shawara daga jihohi, daga kuma ƙasa gabaki ɗaya. Amma abin da ya faru shine, hakikanin gaskiya, shugaban ƙasa yana da iko ya ɗauki duk wanda yake so ya bashi minista, kuma yana da 'yancin ya tuntuɓi al'umma daga wannan jiha ɗin, domin su suka fi sanin al'umma wanda za su iya wannan aiki da ake so a basu. To, abin da ya faru shine, kasan a fada ko da yaushe akwai 'yan bani na iya. Kasan a fada ko da yaushe akwai 'yan tsukuni, me ake cewa, kun san Bafulatani, gutsuri tsoma. To, saboda haka wannan suna sai kawai muka gan shi daga sama. To, amma tunda mun san shugaban ƙasa yana da iko ya haka, mu kuma mabiyansa ne, kuma mun san al'amarin dimokuraɗiyya sai ka bi a hankali, sai ka yi haƙuri. Saboda haka sai mu ba mu ce me yasa aka yi haka ba. To amma na farko dai ba mu santa sosai ba, ba mu ma santa ba. To tun da kuma ba mu santa ba, ai kun ga ba mu da ma'auni da za mu ce za ta iya wannan aiki ko ba za ta iya wannan aiki ba. To amma inda gidan gizon yake saƙa shine batun wato social media. Social media nan, kana zato ka yi abu ba wanda ya sani, sai ka gama kowa ma ashe ya sani. Wataƙila ma kai da kai abun ma an fi ka sanin ka yi. Social media suka fara fitowa suna cewa, a wannan wane mai talakanta za ta iya wannan mulki? Kuma yanzu mutanen Kano har ma ta kai irin wannan ce za ta wakilci mutanen Kano? To wannan sai ya kawo damuwa. Kun ga damuwan nan ba daga Ganduje ta zo ba, ba daga sauran jama'a ta zo ba, amma damuwa ta zo daga al'umma wanda suke da hange akan wannan al'amari. Saboda haka shugaban ƙasa shi kansa an nuna masa wannan abu, aka ce, ah, ya aka yi ne ga shi abin da ba ake faɗa fa. Shugaban ƙasa ya tambayi gwamna, tsohon gwamnan jihar Kano, shin kai ka ba da wannan suna? Na ce sam sam ba ni na ba da wannan suna ba. Ya aka yi kaza da kaza? Na ce ni ma ban sani ba. Saboda haka akwai buƙata a canja. Na ce ƙwarai da gaske kuwa, domin mulki irin wannan na farko yana buƙata abin da ake kira integrity, dattako. Na biyu, yana buƙatar sani, ba bundun-bundun ba, awon igiya ba. Na uku, yana buƙatar wace rawa ka taka a wajen tsaida wannan gwamnati a siyasance. Don ka auna waɗannan abubuwa guda biyu, to ai mu ya kamata a tambaya. In dai ana so a ba da wakilci daga jihar Kano, ko da wani ya ba da wata shawara daban, ba shakka ana iya ɗaukar shawara, amma sai a miƙo mana, domin ba mu muka san komai da komai ba. Akwai wani yana nan duk ya dace da wannan, amma ba mu san shi sosai da sosai ba. In wani ya faɗe shi aka kawo shi, daga faɗarsa muka ga ya dace, ai kaga mu ma dole mu ba da goyon bayan mu. To wannan ba haka ba ne. Saboda haka aka ba mu dama. Na farko dai wannan gurbi na mace ne. Na biyu, wannan mace kuma daga Kano. To mu kuma mun yi hulɗa da wanda suka dace irin wannan. Saboda haka muka ce to shikenan, sai mu duba mu gani. Na farko akwai mata wanda suka taimaka mana a wajen gudanar da gwamnati. Ita Dr. Mariya Mahmud Bunkure. Kai daga jin Bunkure ka san daga ina take. Kai daga jin an ce dokta za ka tambaya, doktan nan ta sadaka ce ko ta karatu ce? Doktan nan ta karatu ce. Shin doktan nan ta mecece? Ta likitan ɗan adam ce, kuma ta yi kwamishina ilimi mai zurfi har na shekara 4 a jihar Kano. Kuma kudancin Kano ga irin suna suna ta kuka cewa ba a ɗaukar 'ya'yansu sosai da sosai a gudanar da mulkin jihar Kano. Duk da dai a lokacin mu mun ɗauki sakataren gwamnati, mun ɗauki kwamishinoni, to muka ce to ai wato don ba ma gwamnan jihar Kano ba za mu manta da siyasar jihar Kano ba. Saboda haka muka duba muka ga wannan mace ta zo daga kudancin Kano kuma suna buƙatar a ɗauki 'ya'yansu. Shine muka ba da sunan ita wannan Dr. Mariya. Yanzu haka tana can a majalisar dattijai ana tantance ta. To ka ji dalilin tarihin wato yadda aka samu wannan canji kenan. Amma daɗin da nake yi shine a Kano ana nan ana murna saboda wannan canji da aka samu. Amma mu ba wai mun yi wannan bayani ba ne don mu ɓata wani, mun faɗi gaskiyar abin ne. Ba mu muka ba da wannan suna ba, amma tun da wancan aka ba mu san ta sosai da sosai ba, mu ba ma cikin wanda suka ce ba ta dace ba ko kuma ta dace. Amma al'umma suka ce ba ta dace ba, mu kuma muka duba muka ga haka ɗin. Amma wannan ba yana nufin ba za a bata wani mukami ba, ba yana nufin ba za a bata wani mukami.
Ta ba da gudunmawa kenan.
Ta ba da gudunmawa daidai gwargwadonta. Amma kuma gudunmawa a yanzu kamar ɗaukan kaya ne, akwai ɗan dako, akwai kayan da ɗan dako zai ɗauka ne zan ɗauka. Amma idan ana magana shugabanci na ba ɗan dako za a ba ba. Saboda haka ta ba da daidai gwargwadon ta bayar, kuma in Allah ya yarda ita ma za a ba ta wani abu wanda ya dace da ita.